My dear, don Allah ka bar tunanin nan haka. Ka tashi ka je mu kwanta. Duk ka zo nan kana ta. Don Allah ka manta komai, in Allah yadda zai dawo daidai mana.
Ba goma Aliya. Ki je ki zan zo in kwanta ɗin yanzu.
Don Allah ka tashi.
Ni akwai wani abin da nake tunani. Cewa na yi kin ga mutanen tun kafin su gane su san halin da ake ciki. Yana da kyau ni na zauna na yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. Na ce me zai hana mu ɗauki duk kadarorin da muka mallaka mu sayar domin na samu na maida wa kamfani kuɗinsu. Kin san fa su kamfani ba su da asara kuma ba sa ɗaukan asara.
Haka ne, wannan tunanin kan shi ne daidai. Amma ni a tunanina, ai baya da filaye guda biyu sai kuma motar ka banga babu wani abin da za a ce in an ɗaga an sai za a samu kuɗi masu kaurin nan.
Aliya kenan. Kin manta da kuɗin da na bawa yayanki miliyan 3 zai ja jari? Ai kin san damar lokacin na gaya miki ba kyauta na bashi ba, aro na bashi. Kuma idan lokacin buƙatar kuɗi ya taso zan yi magana da kuɗi na maida wa kamfani kuɗinsu. So kin ga yanzu ai sai a yi mishi magana sai ya kawo kuɗin shi ma da a haɗa a ciki, ko kuwa?
Ayya, my dear, ai na manta ban faɗa maka ba. Ɓarayi sun je sun ɓalla shagon shi suka kwashe komai, ko sun ce ba su bar mai ba.
Aliya, kina so ki ce min kuɗin da na ba yayanki naira miliyan 3 ya ja jari shine aka je aka balle shago aka kwashe kayan? Amma tun lokacin da abin ya faru ku ba wanda ya gaya min, ke ba ki gaya min ba, wani ɗan gidanku bai gaya min ba, sai yanzu da nake buƙatar kuɗi na za a gaya min haka? A haka in aka yi haka amin adalci kenan?
I'm sorry dear. Na ga ai shi ma ba a san ran shi abin ya faru ba shi yasa.
To shikenan. Babu damuwa, na ji wannan. Yanzu sai ki ɗauki motata da motarki sai na haɗa na siyar. Na san dai ba wani kuɗin kirki za a samu ba, amma a haɗa a samu rage bashin da yake kaina na kamfani. Gaskiya.
Kaga dan Allah Abbas dakata. Yanzu duk cikin gidan nan ka rasa abin da zaka haɗa ka sai da shi har da mota na? Sai dai in dama ba da zuciya ɗaya ka sayan min ba.
Aliya, da bakin ki ke gaya min irin wannan maganar? Yanzu dama ashe akwai ran da zan kalle ki na gaya miki magana makamancin wannan, ke kuma ki mayar min da irin abin da kika mayar min yanzu? Ca nake abin da kika mallaka ga baki ɗaya ai nawa ne, na isa da shi. Yanzu dan ina cikin matsala na ce ki kawo mu sayar na samu na haɗa kuɗi na biya, shi ne zaki ce ba za ki bayar ba?
Kaga kawai malam shi kenan.
Ban taɓa tunanin za ki gaya min magana makamancin wannan ba Aliya a rayuwata.
Kaga, ni ba da wani manufa na faɗa ba. Idan hakan ya ɓata maka rai Allah ya baka haƙuri.
Aliya! Aliya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ina faɗa miki tuntuni.
A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata. Ya samu matsala, ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam, shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida, amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti, kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala, ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su. Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi ke. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.
Ya sarki abokina. Ana suna da abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amma ba komai. Na gode wallahi.
Kai lokaci yayi. Bara mu wuce. Dama makaranta zan shiga, na ce bara mu biyo. Bara in shiga. Eh wallahi tallahi. Ka san daɗi na yana hospital.
Kun gane ita kaddara dama tana zuwa ne a duk lokacin da Allah ya aiko ta. Saboda haka ko dai mu fatan Allah ya samu dace.
Ina tunanin nima wucewa zan yi saboda akwai wasu yara da suka zo daga Kaduna.
Kai ma wucewar za ka yi? Kai ma wucewa za ka yi?
Zan ɗan je. Za ka je? Zan ɗan je gun ka gane? Amma ba matsala dai, ka gane dai. Ka gaji na abokina.
Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka damu. Akwai Allah.
Yanzu ana san na zama abun gudu saboda kaddara ta same ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka damu, kaji? Muna tare.
Kana jina? Kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan, sai da muka baka sharuɗan mu, muka baka dokoki, ka karanta, ka tabbatar da su, sannan ka sa hannu. Don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba, sannan a iyale ka. Allah ya sai mun daure ka. Sai ka fito da wannan kuɗin. Miliyan 25? Miliyan 25?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka saurare ni, ka tsaya ka ji yalla bai.
Hello?
Inna lillahi wa inna
Kuna ƙasa? To bara ga shi ne zan miƙa muku shi. Yana
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Dan girman Allah ka matsa. Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Get out.
Dan Allah.
Get out, my friend! Ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka. Ashe mu kake so ka je ba cikin mutane.
Hajiya, gashi nan minti 5 kawai na baku da abin da za ku. Minti 5 kawai na baku.
Abbas, kai ne ka zama haka?
Ni ne Umma. Duk abin da ya same ni laifina ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala ba. Ban san abin haka yake.
Yanzu me ake ciki?
Kotu za su tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhuma ta.
A'a Abbas, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na a tsakaninku? Za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. In Allah da ina rayu ba za ka tafi prison ba.
Yaya Abbas, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata maka. Na yi nadama, in Allah da haka ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai da zuwa. Kai ma kaga za ka koyi darasi kan abin da ya same ka. Ki daina kuka, ki yi haƙuri.
Je je je.
Abin da ya same
Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wace irin masifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi.
Mu je ka bi shi, mu je. Mama.
Jazuli, wani al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan? Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa, an gaya masa, yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba.
Haƙuri za ki hajiya.
Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke yake wani sama sama gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ni yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli? Kai sai ka je ka samu ɗan uwanku. Yayanku ka je ka gaya masa cewa shi ne zai zo wannan wajen. Dan ni wannan aikin ai ba aiki na ba ne.
Insha Allah.
Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama saisaita wannan al'amarin ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara sauƙi hajiya.
Amin amin.
Kana ji, dama na gaya muku. Lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka bar da ya tsinci kansa a ciki.
Haƙuri za ka yi yaya. Kai kaɗai ka rage wanda za ka iya taimaka mana. Yanzu ma da gurin 'yan sanda nake. Umma ba ta jin daɗi sai sa ta ce ni zo na gaya maka.
Ba damuwa, zan yi iya bakin ƙoƙari na, amma gaskiya gaskiya irin wannan mutum yana faɗan magana ana ƙin jin zancensa.
Anty Maryam,
Ina jin ki.
a halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan kin ga ta faru ta ƙare wa an yi wa mai dami ɗaya sata.
Me kike nufi?
Shikenan kin ga zama ya ƙare tsakaninki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci.
Anty Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi?
Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan gara kawai ya sawwaƙe miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi.
Gaskiya Anty Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauƙi yadda kike tunani ba.
A? Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki harhaɗa kayan ki ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu abin da za a yi duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk a kwashe a ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah, tashi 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 mu je a tattare su gaba ki ɗaya a.
Ki zauna kina wani abas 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 ɗin me? Allah can maje.